Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa, kashi na 8. Alhaji Buba kam shi zai iya cewa tun da yake bai taɓa making sex mai daɗi da nishaɗi, kuma nan da nan ya yi release kamar yau da ya yi da Zina a mota, cikin ƙanƙanin lokaci ta ba shi nutsuwa. Sai da komai ya lafa sannan ya kira Hajja Mina a waya, don ya ji shiru-shiru, 'yan mata da ya ce su zo ba su zo ba, yana jin zai haƙure wa kansa ne ya je da Zina ita kaɗai. Ya kira more than thrice ta ƙi ɗagawa. Kashewa ƙarshe dai ya yi zuciya ya kira direba ya ja suka tafi. Zina tana side ɗinsa ya sauke curtain ɗin motar. Ba mai ganin masha'ar da yake aikatawa. Please ku duba, ba dole a yi ta yawan samun accident ba, ai duk wajen da ake zina lalacewa wajen take yi, bare kuma abin hawa. Allah ya sa mu dace. Sun sauka a Soba lafiya. Lallai Alhaji Buba akwai arziki, don masana'antar sabulansa ba kamar masana'anta ba ne, yana da ma'aikatan fiye da 200. Can daga ƙarshen masana'antar wani gangariyar gini ne ɗan cas-cas, an ƙawata shi da kayan alatun more rayuwa. Nan ne inda yake sauka da matan shi in ya zo na 'yan kwanaki da zai yi. Yau ma a nan suka sauka da Zina. Ya ɗauko take away ɗin da suka yi order a hanya ya ci, ya ajiye mata nata saboda ta sha ta shiga wanka. Tana fitowa shi ma ya shiga wankan. Ita kam zub da abincin ta yi a dustbin, ta koma ta cake a kan gado, ta kashe waje ɗaya da ido tana hangen jikin Hajiya Zainab da ke swimming comfortably. Hawayen takaici na sumano mata. Yanzu sabida wannan halittar da bai zo duniya ba aka kashe ni da gudan jini na. Yana fitowa kayan barci ya saka, ya zo ya shirma a kan gado ya fara baccin gajiya. Ita ma a hankali ta lalubo bayansa ta rungume sa. Ita ma a kan barcin wanda a take ruhinta ya fita jikinta ya tafi wajen Abdul. Akram boarding school na maza aka kai sa da ke Zaria, wato Alhuda Huda College. Sai da aka yi masa komai a office ɗin VP, har littattafai aka ba shi kyauta kasantuwarsa a cikin 'yan scholars da gwamnati ta ɗauka nauyin iliminsu. Sannan aka kai shi hostel ɗin maza, wanda ya kasance so blushy, ba gyara, ko ina ciyayi saboda ƙazanta, sai jirwayen ruwan wanki da ya gama ɓata hostel ɗin. Ƙwaƙƙwaran katanga abu babu, don ko gwamnati an gina musu ɗan gajeren katangar sai ɗaliban sun fashe shi suna shiga gonaki jama'a su musu ta'asa. Yaran mutane 'yan mata in sun zo wucewa, musamman in duhu magariba ta yi, haka za su ƙwace saƙon ko kuɗi ko waya, ko kuma su yi wa 'yar mutane fyaɗe. Gaba ɗaya sun zame wa gidajen da ke maƙwabta da su tamkar annoba. Sam ba a yin maganar security don yawancinsu suke yawonsu suke yi freely kamar 'yan gari. Wannan kenan. So kasantuwarsu yau Sunday ne ya sa ya ga ɗalibai maza ko ta ina suna yawonsu. Wasu na ƙwallo a ɓangaren field ɗin makarantar, wasu sun haɗu warwatsu sun yi roron ƙarare suna girki a cikin ɗan tukunya ya cukuɗe ya yi baƙi ƙirin. Duk suna cikin uniform masu gida-gida, wasu blue da fari, wasu orange, wasu pink, ga su nan dai ya danganta da kalan house ɗinka, amma duk sun yi cuɗu-cuɗu. Akram a blue house yake, don haka cak aka basa blue, shine kayan zaman gidansu ko da sun cire asalin uniform ɗin school ɗin. Wani tsohuwar building aka kai sa, aka ba shi corner ɗin shi mai ɗauke da wata tsohuwar ƙaramar gadon ƙarfe da tsohuwar fanka na walwali a sama. Zuwa ya yi ya ajiye akwatin ƙarfensa da aka juye masa kayansa a Ghana must go. A ciki ya koma ya zauna a gefen gadon tare da rafka tagumi yana kallon faffaɗan ginin da ya kwashe cubicles na ɗalibai ɗuru-ɗuru. Sai dai ba kowa ciki, duk sun watse kowa ya tafi yawonsa. Rafka tagumi ya yi, wasu hawaye kewan gida na sumo masa. Sosai yake jin kewar islamiyyarsa. Sam ba abin da ya taɓa raba su. Allah sarki, yanzu haka tana can tana kuka. Daga can ciki yake jiyo nishin gardawa. Sosai ya tsorata, a hankali ya miƙe ƙirjinsa yana lukuɗe ya leƙa inda yake jiyo nishin. Guri ne mara wadatuwar haske sai tulun tsintsiyoyi da fatanya. Can daga kusurwa ya hango wani matashi, ɗan babban saurayi dai, ɗan form 4 SS1 ya matsa ɗan form 1 JS1.
Daidai ajin su Akram kenan a corner yana ta soka masa atakashi dan sai nishi yake yi ya haɗa zufa kamar zai mutu. Shi kam ya ƙanƙame da mutane, wasu jijiyoyi suna firfito masa a hannu. Tsoro ne ya cika sa, bai san sanda ya ƙwalla ihu ba. Ya yi baya da sauri, sai dai kafin ya yi wani yunƙuri wani babba ya damƙo sa ya matse masa baki ya cilla sa ciki shi ma, sannan ya fara kiciniyar sauke masa wando. Ihu ya ringa zumbuɗawa yana kallon wanda yake sauke wandonsa ya nufo sa da cillinsa. Ƙyar ƙuƙuf sai faɗi. Rumtse ido ya yi yana isti'aza. "Wayyo baba, ku zo ku ga inda kuka kawo Akram ɗinku, za su kashe ni." Haka a jikinsa ke rawa ƙar-ƙar-ƙar. Damƙo sa yayi da ƙarfi, da sauri Akram ya damƙe hannuwansa a kan ɗan madaidaicin penis ɗinsa wanda daga gani ka ga unmatured bra. Ya fara sauke wani wahalallen numfashi. Banƙare sa yayi ya gwale idanuwansa ya fara danna masa joystick ɗinsa. Wani ƙara ya saki wanda sai da ya girgiza gaba ɗaya block ɗin, sannan suyi ya faɗi ya sume. Da gudu yara suka fara bankaɗo ƙofar suna shigowa, hakan ya sa mugayen ficewa da sauri suka shige toilet suka fice ta window toilet ɗin zuwa block ɗinsu na seniors. Shi kam ɗayan yaron da an riga da an saba ƙwaƙule sa da sauri ya gyara wandonsa ya tashi yin tattaɓa Akram ya ba faɗin, "Kai ka tashi." Daidai nan yaran suka shigo hannunsu ɗauke da su manjagara da katakai, bayansu securitai ne guda biyu. Ganin Akram a some ya sa suka yi baya da sauri suna salati, sabon zuwa ya mutu. Dukansu suka yi zuwa bunk ɗinsu suka shafa masa ruwa game da ciccire masa kaya. A galabaice ya saki wani ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya sannan ya fashe da kuka yana kiran a maida shi wajen Inna. Ɗaliban da suka yi cincirindo duk sun yi wa wurin rumfa. Kallon juna suka yi game da fashewa da dariya suka fara watsewa. Yaro a haka duk mu ma muka saba, ko an ce ma mu ma nan gidanmu ne. Haka aka ɗan rarrashe sa aka haɗa sa da wani senior ɗan ajin ƙarshe ya kula da shi kafin ya saba, tunda har da ƙauyanci ke ɗawainiya da shi sun lura. Kallonsa ɗan ajin ƙarshen ya yi wanda ya kasance labour prefect sannan ya ce, "Waye sunanka?" "Akram, sunan ƙanwata Islamiyya, na san yanzu tana can tana kuka," ya bashi amsa yana hawaye. Ɗan murmusawa yayi game da dafa masa kafaɗa. "Akram, kana kewar Islamiyya ko?" Jinjina masa kai yayi yana ƙwalla. "Allah sarki, ita ma na san za ta yi kukan rashin ka, amma ya kake jin in Islamiyya ta ji ka yi ƙoƙarin bayan 'yan wasu kwanaki ka dawo mata da tsarabar report sheet ka ciyo ma ajinku na ɗaya?" Zaro ido yayi. "Kai ba zan iya ba, ni nan da kake ganina jahili ne, ban taɓa zuwa boko ba." "Na sani, amma in kana so ni zan riƙa koya maka karatu, amma sai ka saki jikinka da mu, ka daina duka, ka yi min alƙawari?" Jinjina masa kai yayi alamar gamsuwa. Ƙarfe 8 na dare bayan duk yaran sun karɓi prep ɗinsu sannan ne kowa ya ringa kunna ƴar tocin sa ya nufa'a wajen gadonsa. Masu son karatu na karatunsu, 'yan alashariya kuma suna ta dambace-dambace a cikin hostel. Ƙatti ƙwayayen 'yan mata ajin suna ta ɗiban 'yan ƙananun aji suna zuwa yin luɗu da su a wani hall da yake duhu, wasu kuma sun shiga cikin gari yawo. Akram kwantawa yayi yana ta hawaye, ya ba tuna firan Islamiyya, cikinsa sai ƙungin yunwa yake yi, amma ya ƙi cin abinci. Ɗan cubicle ɗinsa ne ya shigo ya fito ya to ɗan ƙarami da shi. Ƙyar ya kashe masa ido da toci ɗinsa. "Kai ne bunkmate ɗina?" Shiru Akram yayi yana kallon sa, in bai manta ba shine nan yaron ɗazu ya gansa yana ta nishi ana masa homosex. Ƙarasowa gabansa yayi, nan ya ga idon Akram duk jirwayen hawaye. "Kai ne wahalalle, in zaka saki jikinka ka saki, in kuwa ba haka ba kayi sakaci aka raina ka a makarantar nan, wallahi sai ka gaza kare." Kallonsa yayi, "Me yasa wannan yaron ɗazu na ga ya saka maka abin fitsarin shi a bayan ka, kuma baka gatawa malamai ba duk da azaban da ya gana maka?" "Kai ba azaba ba ne, sai ma daɗi, ni yanzu ma na zo ne in ɗauki bargona a wajen zan kwana." "Ka cire wa ranka damuwa kayi barci mai daɗi. School ɗin nan ba irin sauran makarantun kwana ba ne, akwai 'Yanci. Zaro ido ya yi waje sosai, sannan ya yi ƙasa da muryarsa kamar mai son yin raɗa. Kai karatun fa ko shi ne zai koya maka karatun? Ba ka da ƙanwa ce a gida da kake son in ka yi ƙoƙari ta ji daɗi? Ni zan yi ƙoƙari ne don Islamiyya ta ji daɗi. Kai da tsaya Allah, ka san taken makarantar nan? Alhuda huda tsuntsu mai karatu, a je tara a dawo 10. Digiri sai Allah ya yi shugaban ƙasa ko da bala'i. Don haka ba mu damu da karatu ba, ka gan mu nan, dole sai ka zama jan wuya, in ba haka ba fasin-fasin ɗinka za a rinƙa yi an kawo ma 'yan manyan aji boyi-boyi. Ka samu wani babba ɗan babban aji shi ne ubangidanka, ba kai da ɗiban ruwan sassafe da noma da shan dukan seniors. Ba ka yi karatu ba, ta ina za ka yi shugaban ƙasa ko da bala'i? Kai kullum kan ɗan ƙauye a cikin tukunya yake, ni ƙyale ni, a hankali za ka gane yaren. Yana kaiwa nan ya fita ya bar Akram cikin meditating. Wannan ya ce ya dage ya yi karatu saboda Islamiyya, wannan kuma ya ce kar ya yi karatu ya nemi ubangida ɗan ajin manya saboda gudun duka. To wanne zai yi ne? Jama'a, muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa